Ina tare da masanin shari'a a Abuja wanda kuma zai gabatar mana kansa da kansa. Ranka daɗe, ko za ka bayyana wa masu kallon mu sunanka?
Sunana Barista Bashir Maidugu, ni ina nan Abuja, ina fannin shari'a, ina fannin lawyer.
Barista, za mu so ka yi mana bayani kan wannan abun farin ciki da ya samu Najeriya kan hukuncin da kotu a Burtaniya ta yanke ta ba wa Najeriya nasara akan wannan gagarumar shari'ar ta biliyoyin dala da Najeriya za ta kashe na wannan kamfani na yankin Ireland, wato P&ID. Yi mana sharhi menene ya faru yadda mutane za su fahimta.
Wal, abin da ya faru shine da farko waɗannan kamfanin sun zo Najeriya suna so su gina gas plant a kudu maso kudancin Najeriya. Amma yadda suka biyo abin, aka zo aka yi har contract tsakaninsu da Najeriya, wato daga baya aka zo aka samu cewa akwai rashin gaskiya a ciki tun da farko. Amma wannan bata bayyana ba sai bayan an samu abin nan, Najeriya ta watsar da wannan kwangilan, suka je gurin masu shari'a wanda suka shirya tsakaninsu a arbitration kenan. Arbitration ta ba da hukunci ma wancan kamfanin cewa Najeriya za ta biya biliyan 6. To a lokacin ba a samu an fara bincike ba, sai da aka zo aka gano cewa akwai interest, wato riba wanda ta hau kan wannan hukunci ya kai har 9.6 billion. Sannan aka zo aka gane cewa abun ma akwai haɗin bakin mutanen Ministry of Justice da wasu mutane wanda suke aiki a fanni daban-daban a Najeriya. To alhamdulillah, lokacin da aka fara bincike a 2016, a lokacin Ibrahim Magu, chairman na EFCC, wanda aka daga kwanan nan.
Wanda aka dakatar ku?
Wanda aka dakatar kwanan nan, shi ya fara bincike a lokacin. Aka tabbatar cewa, aka zo aka tabbatar cewa lalle lalle an yi makirci lokacin kwangilan, kuma kwangilan da kanta ma cikin makirci aka samu. To akwai judgment ɗin nan da aka samu kwanan nan wanda Sir Ross Cranston, mai shari'a na Ingila, wanda ya bayar, ya nuna cewa binciken da aka fara yi tun 2016, da shekarun 4 wanda ya wuce, cewa kwangilan a cikin makirci aka samo ta, a cikin rashin gaskiya aka samo ta. Wannan binciken shi ya sa Najeriya yanzu ta yi nasara a cikin wannan hukuncin da aka yi na ranar Juma'a. So saboda haka a gaskiya in ka duba EFCC a ƙarƙashin Magu ba ƙaramin aiki suka yi ba, kuma aiki ne suka yi wanda Najeriya ya kamata ta yaba musu, kuma ta yaba musu, kuma a ba su ma musamman abin nan national award, saboda mutanen da suka yi binciken ma yanzu an dakatar da aikinsu.
Yau wato Barista Bashir Maidugu, yi mana bayani tun da ka kalli duk abubuwan da kotun nan lokacin da ta yanke hukunci. Faɗa mana menene ita wannan alkali ta faɗa lokacin da take yanke hukuncin.
Alkalin ya kama sunan EFCC chairman wanda aka dakatar, Ibrahim Magu, ya kama sunan shi cewa aikin da ya yi ba ƙaramin aiki ba ne, ya kamata a yaba mashi. Kuma abu ne na farin ciki a Najeriya a samu irin wannan ma'aikata a cikin ma'aikatan Najeriya. Amma gashi gwamnati suna nan suna bincikawa. Wannan abun abun bakin ciki ne, amma abu ne wanda ya kamata ya zamanto abun farin ciki, abu ne wanda ya kamata mu mutanen Najeriya mu yaba mishi.
Faɗa mana menene wato akalla kotun ta faɗa akan shi Ibrahim Magu lokacin da ake yanke hukunci.
Lokacin da aka yanke hukunci, shi alkalin Sir Ross Cranston ya ce EFCC ya yi bincike, sun yi bincike tun 2016 zuwa yanzu. Binciken da suka yi ba ƙaramin bincike ba ne, kuma bincike na ainihi Kyakkyawa wanda gwamnatin Najeriya ya kamata a yaba musu. Kuma gwamnati ne, I mean, yabawa ne ba kaɗan ba, and bai kamata a ce waɗanda suka yi binciken an dakatar da aikinsu ba. Yanzu haka waɗanda suka yi binciken a 2016 zuwa yanzu an dakatar da aikinsu.
Kana nufin, barista, waɗanda suka yi wannan aiki suna daga cikin waɗanda aka dakatar daga hukumar EFCC?
Haka, suna cikin waɗanda aka dakatar a cikin hukumar EFCC, kuma babu dalili, ba a yi musu bayani ba. Kaga wannan abun bai kamata ba a Najeriya. Mu mutanen Najeriya ya kamata mu yaba wa waɗanda suke yin aiki tsakaninsu da Allah kamar yadda su EFCC ƙarƙashin Ibrahim Magu suka yi aiki. Yes.
Faɗa mana menene ka lura da shi ya jawo wannan matsalar a ce, ko kuma kafin mu yi nisa, shin wannan hukuncin nawa ya sama wa Najeriya, wani irin asara ya tsayar wa Najeriya da idan a ce ba yanke wannan hukunci ta wannan hanyar ba, da wani abu Najeriya za ta biya?
Dawar haka Najeriya za ta biya dala biliyan 10 wajen tara. Already an riga an yanka hukunci cewa za a biya 9.6 a yanzu haka dai idan ka ƙirga, in ka duba har da riban shi, about 10 billion, dala biliyan 10 ya kamata mu biya. Amma wannan abun duk gashi alhamdulillah mun samu sassauci. Yanzu idan an biyo hanya yadda aka fara, insha Allah Najeriya ba wai za ta yi nasara ba ma kawai za mu iya mu karɓa tara daga gurin wannan kamfanin saboda bata lokacinmu da suka yi.
Barista Bashir Dugu, me za ka ce, me kake so ka ga gwamnatin Najeriya ta yi akan wannan nasara da ta samu daga wannan hukuncin?
Ni a gaskiya a ra'ayina na fi son shi shugaban kasa ya duba irin zargin da aka yi wa wannan EFCC chairman, saboda ina so a duba shi da farko har zuwa wannan judgment, don ba gaskiya ba ne. Duk abin da aka rubutawa ba gaskiya ba ne, abu ne na makirci waɗanda ba su son irin aikin da yake yi. Kuma shi shugaban kasa mun san cewa yana yaki da rashawa da kuma cin hanci. Kuma yaki da rashawa da cin hanci idan ka fara yin shi za ka samu masu kalubalantar shi. So irin abin da muke ciki kenan. Saboda haka shugaban kasa ya kamata ya duba ya san cewa yadda ya ɗauki Magu kowa yana yaba shi haka nan yake. Kuma ga shi alkali daga Ingila wanda ba su da alaka da wannan mutumin, shi ya buɗe bakin shi ya yaba ma wannan taliki.
Wato abin da mutane kusan za mu ce duk da ba a samu an ji ta bakin shi Ibrahim Magu ba har yanzu saboda ana gudanar da bincike, watakila a doka ba shi da damar ko da ma an yi yunkuri an same shi ya yi magana. Akwai labarun da aka yada sun fara amma mutuwa cewa ana zarginsa ne da cewa abubuwan da ya karɓo ne suka sake bata. Me za ka faɗa kan wannan?
To su kawo bincike, su kawo evidence mana, su kawo shaida abin da suka zargi mana. Ba an sha gaya musu ba, za ka yi mutum zargi ba shaida, shaida ko ƙwaya ɗaya ba su da shi, haka nan suke faɗa. Ba su ko su zo su ba da evidence a kotu mana. Yau ma na karanta a cikin jarida cewa lawyer Magu ya fito ya faɗa cewa su kawo evidence a court a gurin wannan kwamitin binciken da aka nada. Babu.
Idan da za a ba wa Ibrahim Magu dama ya yi magana, kana jin da me zai faɗa kan wannan zargi da ake masa?
Ai in dai ko ya yi magana ko bai yi magana ba, insha Allah wanda yake da gaskiya Allah zai tsaya kan shi. Abin da ya faru a Ingila ya shekarun jiya aikin Allah ne. Shi Ibrahim Magu ya je Ingila ko ya san shari'a? Ai babu. Insha Allah ai Allah zai yi aiki ko ya yi magana ko bai yi ba.
Gwamnatin Buhari tun da ta shigo, muhimman abubuwan da suka kawo ta shine yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin nan. Ibrahim Magu shi ya gudanar da wannan aiki tsawon wannan shekarun. Shin me kake so shugaba Buhari ya yi kan wannan lamari na bincike da ake wa shi Ibrahim Magu?
Alhamdulillah, abin da nake son faɗa shine mu ɗin nan gaskiya mun yi mishi aiki, mun yi campaign kuma mun san yadda yake. Kuma campaign da muka yi shine akan yaki da cin hanci da rashawa, kuma yana yin shi bisa ga hanya. Wanda ya ɗauka Ibrahim Magu a matsayin EFCC chairman, Kasan ya je Senate ma an kiyaye confirming nashi, kuma an san dalilin, kowa ya san dalilin. To wannan dalilan har yanzu su ne ya sa ya shiga cikin wannan halin. Saboda haka ina so shugaba ya san cewa abin da ya yi daidai ne, kuma ya ci gaba da aiki da Ibrahim Magu. Ba mutum ne wanda kowa zai so shi ba, musamman ma in baka da gaskiya.
Wato kai dai iya nazarinka matsayinka na lauya kuma wanda ya ba da gudunmawa wajen zaɓen wannan gwamnati, musamman ma a 2019, abubuwan da ake faɗa kan Ibrahim Magu suna iya zama shaci faɗi, wato ma'ana ƙirƙiro su kawai akai.
Ai kowa ya san cewa kirkiro shi aka yi. Duk abin da aka faɗa shida guda ɗaya babu. Ina account da suka ce yana da shi, ina kuɗin da aka samu a gurin shi, ina gidajen da aka samu a gurin shi, waye ya yi aiki da shi wanda aka samu makudan kuɗi a gurin shi? Babu. Duk zargi ne na banza wanda ake so a bata mishi suna, a cire shi, a kawo waɗanda suke so za su sa aljihu. Shine magana.
Wannan ya nuna fa sharhin kan nan idan a ce Magu baya wajen nan, watakila za a kawo wasu ne waɗanda za su ba da dama, maimakon gwamnati da ke yaƙi da cin hanci sai ta zama gwamnati da ake cin hanci a ƙarƙashinta.
To kaji, mun shiga uku kenan. Abin da zai faru kenan. Duk wanda waɗannan suka kawo ba mutum ne wanda zai yi yaki da cin hanci ba, zai taimako su ne gurin abubuwan da suke so su yi, kuma kowa ya san abubuwan da suke so su yi. Shine magana.
A ƙarshe, Barista Bashir Maidugu, abin da me za ka ce kan shi Ibrahim Magu in dai ka san shi ko kuma kuna gamuwa da shi, ya shi ya ɗabi'unsa suke ne na yau da kullum?
Kowa ya san yadda yake. Ni wannan na san shi, ban taba zuwa gurin shi neman taimako ba, wallahi lazim. Waɗanda suka san shi sun san yadda yake. Mutum ne wanda yake yi abin da ya ga ya dace, kuma I think shine abin da ya sa shi cikin wannan hali. Kuma irin mutanen da shi shugaban kasa yake buƙata gurin yaki da rashawa da cin hanci. Kuma kowa ya san cewa in kana yaki da rashawa da cin hanci, waɗanda kake yaki da su, su ma za su yake ka. Abin da ya faru kenan.
Barista Bashir Maidugu, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.